Kanin labaran duniya. Gwamnatin jihar Edo a kudancin Najeriya ta soke ƙungiyoyin 'yan sa kai tare da dakatar da kwamandan rundunar samar da tsaron jihar bisa kisan gillar da aka wasu matafiya 'yan arewacin ƙasar. Kwamandan dakarun RSF da ke gwabza fada da sojin Sudan, Hamdan Dagalo, ya tabbatar da ficewar dakarunsa daga babban birnin ƙasar Khartoum. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar yi wa Iran lugudan wuta muddin ta ci gaba da yin watsi da tattaunawar neman cimma yarjejeniyar nukiliya. To ga labaran kamar yadda suke. Gwamnan jihar Edo a Najeriya, Monday Okpebholo, ya dakatar da kwamandan rundunar samar da tsaro a jihar, Friday Ibadin, biyo bayan kisan da aka yi wa mafarauta 16 'yan asalin yankin arewacin ƙasar Alhamis da ta gabata. Sanarwar gwamnatin ta ce an ɗauki matakin ne tare da la'akari da bayanan da ke ƙunshi a rahoton binciken farko da aka gudanar dangane da wannan lamari, wanda ya matuƙar girgiza jama'a a Najeriya. A ranar Alhamis ne dai wasu 'yan bindiga, watan wasu 'yan banga a jihar Edo da ke kudu maso kudancin Najeriya, suka wa wasu mafarauta da ke kan hanyar su ta zuwa arewacin ƙasar kisan gilla bayan da suka zarge su da kasancewa masu garkuwa da mutane. 'Yan bindiga sun kai farmaki kan barkin sojin da ya faga da ke gabashin Burkina Faso, inda suka kashe sojoji suka kuma da kuma mayaƙan sa kai da ke taimaka musu akalla 50. Da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Juma'a da ta gabata ne 'yan bindigar suka afkawa barikin, inda aka yi mummunan artabu, kuma shaidu sun tabbatar da cewa ala dole jami'an tsaron ƙasar suka janye daga barikin saboda 'yan bindigar sun fi ƙarfin su. Mahukuntan Ghana sun ce wasu masunta 'yan ƙasar China sun bata bayan da 'yan fashin teku suka kai wa jirgin ruwan da suke ciki farmaki a gabar tekun ƙasar a wannan Juma'ar. Awon gaba da aka yi da waɗannan 'yan China shine na baya-bayan nan a mashigin ruwan Gini, wani yanki na gabar tekun Atlantic mai ɗimbin arzikin albarkatun mai da kifaye, wanda ya ratsa ƙasashe da dama, waɗanda ciki hadda waɗanda ba su da ƙarfin sojin ruwa da za su ba da tsaro. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban rundunar ɗaukin gaggawa ta RSF a Sudan, Muhammad Hamdan Dagalo, a wani jawabi da yi wa mayakansa a ranar Lahadi, ya amince da cewa ƙungiyar ta janye daga babban birnin ƙasar Khartoum, wanda dakarun sojin Sudan suka sake kwacewa. Bayanin kwamandan na RSF ya zo ne kwanaki 3 bayan da ƙungiyar ta ce ba za ta ja da baya ba kuma ba za ta miƙa wuya ba, duk da sanarwar da sojojin suka yi a ranar Alhamis cewa babban birnin ƙasar ya kubuce daga hannunsu bayan da aka shafe kusan shekaru 2 ana yaƙi. Dagalo, a cikin wani jawabin nasu da ya wallafa a shafukan sada zumunta, ya ƙara da cewa ya tabbata dole hakika sun bar birnin, watan sun bar birnin Khartoum, kuma ba shakka za su dawo da ƙarfinsu. Rundunar sojin Amurka ta kai farmaki ta sama akan mayaƙan IS a yankin Puntland na Somalia a jihar Sabar, wadda ya kashe ɗimbin mayaƙan ƙungiyar, kamar yadda ɓangaren da ke kula da nahiyar Afirka na rundunar ya bayyana. A wata sanarwa, rundunar ta ce an kai harin baya-bayan ne tare da haɗin gwiwar gwamnatin Somalia, kuma an samu sansanin IS da dama. Cutar kwalara ta ɓarke a Angola kuma ta kashe mutane 329, kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana a wannan Asabar, tana mai gargaɗin cewa akwai yiwuwar yaduwar cutar a sassan ƙasar. Har yanzu dai tare ake da sashen Hausa na Radio France International. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a wannan Lahadi ya yi wa shugabannin Hamas ta yin ba su damar ficewa daga zirin Gaza, amma da sharaɗin cewa za su ajiye makamansu. Netanyahu ya yi wannan ikirari ne a daidai lokacin da dakarun Isra'ila ke ci gaba da barin wuta a kan Gaza, inda a cikin wuraren da aka kai wa farmaki a wannan Lahadi har da sansanonin 'yan gudun hijira. Kuma alƙaluman da hukumomin agaji suka fitar sun tabbatar da mutuwar mutane da dama, ciki har da yara ƙanana. Firaministan ya yi watsi da zargin da ake yi masa cewa baya son shiga tattaunawa don samar da zaman lafiya ko tsagaita wuta, inda ya ce suna kan tattaunawa, to sai dai a hannu ɗaya suna amfani da wuta akan abokan gaba, kuma cewarsa amfani da wutar ya fara haifar da sakamako mai kyau.
Adadin waɗanda girgizar ƙasa ta watan da ta auku a Myanmar ya ci gaba da hauhawa, watan adadin waɗanda suka mutu sakamakon girgizar ƙasa da ta auku a Myanmar ya ci gaba da hauhawa a wannan Lahadi, yayin da masu aikin ceto daga ƙasashen waje suka shiga ƙasar, inda asibitoci suka cika makil da waɗanda suka jikkata. Girgizar ƙasar mai ƙarfi 7.7 a ma'auninta, wadda ita ce mafi ƙarfi a cikin shekaru 100, ta auku ne a kudu maso gabashin ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita, inda ta kashe kimanin mutane 700,000, ta raunata 3,400, kana 300 suka ɓace. Je ga shirinmu na gaba.
Sabuwar gwamnati riƙon ƙwarya ta fara aiki a jamhuriyar Nijar bayan da aka ƙaddamar da fara aikin ƙudurorin da taron ƙasar na watan Fabrairu ya bayar da shawarar aiwatarwa. A Najeriya, hukumar kwastam ta janye haraji akan dukkanin kayayyakin asibiti da kuma magungunan da ake shigar da su ƙasar daga ƙasashen ƙetare. Sojojin Sudan sun yi nasarar sake ƙwace iko da Khartoum, babban birnin ƙasar, bayan fatattakar 'yan tawayen RSF. Mummunar girgizar ƙasa ta halaka mutane fiye da 150 a ƙasashen Myanmar da Thailand. Masu sauraro, wasu kenan daga cikin labaru kan al'amuran da suka wakana a makon da ya ƙare da shirin mu zagaye duniya ya waiwaya. Da yardar Allah, Nura Ado Suleiman zan jagoranci gabatar da shirin. To a daidai lokacin naɗar wannan shiri, musulmai a sassan duniya ke gab da kammala azumin watan Ramadan, watan da suka tsananta ibada da addu'o'i da kuma ayyuka na alkhairi. Sai dai a mafi tarin lokuta mutane kan yi watsi da kyawawan darussan da aka koya a cikin watan na Ramadana da zarar an kammala azumin. Kan haka kuma domin jin abubuwan da ya kamata musulmai su mayar da hankali a kai, Abdulrahman Gambo Ahmad ya tattauna da Sheikh Dr. Hamza Umar As-Sudani Zaria, malamin addinin Islama a Najeriya.
Mutum musulmi a watan azumi ya kyautata ibada, ya fuskanci Allah da gaske, ya yi ƙiyamun layl, ya yi karatun Alƙur'ani, ya cika lokutansa da yawan zikirin Allah da ayyukan alkhairi. To wannan ɓangare guda ne. Bangare na biyu kuma, musulmi ya kyautata wa 'yan uwansa musulmai, ya ba su sadaka, ya yi kyauta, ya yi yafiya, ya yi haƙuri da cutarwansu, har wanda yake neman sa da fitina ko sharri duka ya yi haƙuri saboda alfarma da daraja na wannan wata na Ramadan. To kuma akwai wani darasi mai girma wanda shi ma musulmi duka ya kamata su ɗauke shi na cewa al'ummar musulmi sun haɗa duk lokaci ɗaya a wata ɗaya, sun yi azumi a iri ɗaya daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana. To shi ma wannan wani ramzi ne mai girma na ƙarin haɗin kan al'ummar musulmi da cewa al'ummar musulmi al'umma ɗaya ce, a addini ɗaya ne, kuma manufansu ɗaya ne, ibadansu iri ɗaya ne. Ashe duka waɗannan darussa ne masu girma mutum ya kamata musulmi ya ɗauke su a matsayin darussa na Ramadan.
Ke faruwa ne mutane suke kasa ɗaurewa akan halaye masu kyau da suka nuna a cikin watan Ramadan?
An yi ma wani malami irin wannan tambaya cikin magabata, ya ce tar da mutanen da su ko ba su san Ubangijinsu ba sai a Ramadana. Ai da sun fahimta za su gane Ubangijin Ramadana shine na Sha'aban, shine na Shawwal, shine na Zulqa'ada, shine na Zulhijja. Kuma fa'idan da ake nema a watan azumi shine cikin wannan fa'idojin ayyukan mutum sun lalace, alaƙarsa da Allah ya yi baya. To azumi ya zo ya kyautata alaƙarsa da Allah, kuma a zuciyarsa ta ƙara kyau, al'amuransa su miƙe su yi ɗoɗar akan Siratul Mustaqim. To bayan Ramadana ma ya zan ya tafi akan hakan nan.
To a akar makallahu, nan da wasu 'yan sa'o'i musulmai za su fara ƙoƙarin fitar da zakkar fidda kai. A yi masu tunatarwa mana game da wannan ita zakka ta fidda kai.
Wato wata zakka ce aka kira ta zakka, amma a haƙiƙanin in an kalle ta ta wani fuskan za a ce sadaka. Amma annabi saboda girman lamarinta sai ya kira ta zakka. Zakka an saba a yi ta da nisabi ta shekara ko in an yi noma ne ko a sai wannan aka ce a zakka ce duk wani mai harai, duk wani mutum namiji ko mace, babba ko ƙarami, bawa ko ɗa, za a fitar mashi da sa'i guda na hatsi ko abincin da ya zama shine mafi girman abinci ko mafi Cikin abubuwan abinci dai, kayan abincin da aka fi saba da shi a garuruwan musulmi.
Ko za a yi wa mutane tuni dangane da ladubba na fita sallar Idi?
To, sallar Idi wasu malamai sun ce wajiba ce ko farilla ce akan maza, a mata sunna mu'akkada. Wasu kuma suka ce a duka maza da mata sunna ne mu'akkada. Ana son mutum ranar Idi in ya wayi gari na Idul Fitr, kafin ya yi komai ya samu dabino uku ko biyar ko bakwai ya ci. Sa'an nan ya yi wanka irin wankan da ake yi na Juma'a ko na tsarki dai, wanka dai na addini na shari'a. Sa'an nan ya samu tufafinsa sababbi aka fi so, in ba haka ba mafi kyawun tufafi da ya mallaka. Ya sa wannan tufafi, ya sanya turare, ya kama hanya zuwa Idi, yana tasbihi ko yana kabarbarin nan da aka saba: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamd.
To a ranar Larabar da ta gabata, sabuwar gwamnatin riƙon ƙwarya ta fara aiki a jamhuriyar Nijar bayan ƙaddamar da fara aikin ƙudurorin da taron ƙasar na watan Fabrairu ya bayar da shawarar aiwatarwa, ciki har da baiwa sojoji damar shugabancin tsawon shekaru 5. An ƙaddamar da bikin ne ta hanyar ƙarawa shugaba Tchiani girma daga muƙamin Birgediya Janar zuwa cikakken janar mai taurari 5. Aisha Shehu Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Rantsar da shi ke da wuya, shugaba Tiyani ya ɗauki ƙudurin rusa jam'iyyun siyasar ƙasar 171 tare da ayyana sakin fursunonin siyasa, fararen hula da wasu sojoji. Sai dai wasu 'yan ƙasar sun soki wannan mataki.
To, shi dai shekaru 5 abin da ce ɓanna ce, zalunci. Yan ƙasa wa tara su suka tara su. Ai wa zaɓe su ƙasa, wakilan wane ne su? Da rushe an ra'a da giwa giwa ba da sassawa ba a su ba. Matsalar ƙasa ya ne za a gyara ɗabi'un mutane da halayensu, muna hici ya rage cikin ƙasa, a bi gaskiya.
A wani ɓangaren wasu 'yan ƙasar yabawa suka yi ga Mansur Mati Caduwa.
Shawarwari da aka zama aka bayar na soke jam'iyyu da kuma wa'adi da aka ba shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani abu ne mai kyau, kuma ina jin duk ɗan ƙasa mai kishin ƙasar Nijar zai yi alfahari da wannan lamari. Siyasar ƙasar nan ta rarraba kan jama'a, kuma yawan jam'iyyun yasa kusan ba talaka aka haima aiki ba, akan an koma ana ma jam'iyyu aiki.
A cikin jawabinsa, shugaba Tiyani ya yi kira ga 'yan Nijar ga yafiya ga juna tare da saka ƙasar a gaba.
Mu duka 'yan ƙasa ya kamata mu roƙi ƙasarmu Nijar gafara, don duka muna da laifi. Mu mun ka bari an ka cuta ma ƙasarmu, muna ji muna gani. Mu bar aiki da son zuciya. Son zuciya bai kai wa ƙasa ko ina. Shi mun ka yi shekara 100 da wani abu. Ina mun ka tafi? Allah ya kama muna mu ceci ƙasarmu Nijar. Ta zamanto bisa hanya ta ci gaba, ta daraja, ta ɗaukaka, ta wadata cikin kwanciya hankali.
A yanzu Tiyani ya zama shugaban jamhuriya wanda zai yi mulki da ƙudurorin da taron ƙasar ya tsaida.
RFI.
To a gefe guda, ƙwararru na ci gaba da yin kira wajen ganin an ɗinke duk wata ɓaraka da ke tsakanin Najeriya da Nijar. Wasu daga cikin ƙwararrun dai na ganin dole Najeriya ta ci gaba da tallafawa Nijar ta kowace fuska, domin kuwa ko da a ce akwai alaƙar ECOWAS ko kuma babu, ƙasashen 'yan uwan juna ne. Malam Ilyasu Gadu, tsohon jami'in ma'aikatar harkokin ƙasashen waje na Najeriya, na daga cikin masu wannan ra'ayi, kamar yadda ya shaida wakilinmu na Abuja Muhammad Sani Abubakar.
Tsakanin Nigeria da Niger akwai alaƙa sosai na tarihi, na zamantakewa, na cinikayya da sauransu. Tsakanin ma Najeriya da Niger 'yan uwantaka ne, kuma duk rashin jituwan da zai auku ba mai zurfi ba ne. Abu ne wadda tun kamun mulkin mallaka ba zai kasance wai yau a ce Najeriya ta samu ɗan rashin jituwa da Niger sai mu yadda Niger ba.
Takunkumai da aka kakaba mata bayan ficewanta daga ECOWAS ya jefa ƙasar Nijar cikin wani yanayi na ɗan kunci. Amma a baya-bayan nan mun ga yadda shugaban ƙasa ya agazawa ƙasar da ya kake ganin tasirin wannan?
Ai wannan shine zai nuna maka cewa ba zai kasance akwai abin da zai kawo baraka tsakaninmu da Nijar ba.
La'akari da tsohuwar dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu, Najeriya da Nijar ba ta da matsala, amma siyasar ƙungiya ta ECOWAS ta ya za?
To yanzu dai an ga abubuwan da suka auku, da an bari sun an ci gaba da hakan da zai kawo mana rashin jituwa har ya kawo mana wani hali wadda za mu zo mu yi da na sani.
Makonni 2 da wuce babbar tawaga ta zo daga Nijar don ci gaba da tattaunawa da Najeriya kan haɗin kai da tsaro da zaman lafiya, amma har yanzu kuma Nijar bata janye batun yin sabuwar ƙungiya na tsakaninta da Mali da Burkina Faso ba, batun yin sabon fasfo ɗinsu.
Kasan da shike ita Nijar ƙasa ce mai zaman kanta, tana da damar ta yi abin da ka dama, amma fa ta tuna cewar fa Najeriya Kofanta a buɗe take a kowane lokaci ta taimakawa Nijar. Kamar lokacin da aka yi yaƙin basasa a Najeriya, ai sun taimaka mana.
To a tsakiyar makon da ya gabata, mayaƙan Boko Haram a jihar Borno suka halaka wasu sojojin rundunar haɗakar ƙasashen yankin tafkin Chadi wato na MNJTF guda 14 a wani hari da suka kai kan sansanin sojojin da ke garin Wulgo a kan iyakokin Najeriya da Kamaru da Chadi a ƙaramar hukumar Gamboru Ngala. Ga dai ƙarin bayanin da wani mazaunin yankin da ya nemi a sakai sunansa yau wakilinmu Bilyamin Yusuf.
Garin da dare wace gari kamar Talata wannan za a ci kasuwan Wulgo. Suka ɓada kama suka shiga su kayan Fulani da su sauransu da kayan 'yan kasuwa. Suka nan ranar tiri wannan suka shiga gari, jel suka cika ma cikin gari. Sun zo sun shiga cikin gari sun cika shi kana da dare kamar ƙarfe 2 zuwa 3 wannan shi kenan suka fara muna ji dindindim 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 har zuwa ƙarfe 3. Da wayarwan gari shi kenan kamar ƙarfe 6 zuwa 7 haka muna ganin kawai gawawakin sojoji kuma sojojin Gamborun Gala wannan su ma su kai ɗauki, in ba su kai ɗauki ba ma wallahi da sojojin da suna Wulgo wannan na Najeriya da na Gamborun Ngala duk za su gama da
Sojojin da suka afkawa.
Sai suka afkawa barkin soja a yi Boko Haram nan.
A Wulgo kenan.
A Wulgo eh, ga barkin suka ƙone motocin suka ɗibi wayan sama kamin suka tafi da shi. Kuma sojojin Cameroon nan ina ji an kashe su sun kai 20 ma, kuma na Najeriya ma kai guda biyu. Ka zama muna zaune a bakin kwalta ana ɗiba gawakin sojoji a kai Cameroon a kai a particular nan so biyu ko so uku motoci sun tafi kai. Har wannan ne abin da ya faru.
To a yayin da ake jimamin rasa rayukan dakarun da ke ƙoƙarin murkushe 'yan ta'adda a Najeriya, a ɓangaren lafiya farin ciki aka shiga bayan da hukumar kwastam ɗin ƙasar ta janye haraji akan dukkanin kayayyakin asibiti da magungunan da ake shigar da su daga ƙasashen ƙetare. Musa Abdulkadir guda ne daga cikin masu ruwa da tsaki a harkar lafiya daga jihar Kano a arewacin Najeriya.
Wannan yunkuri da hukumar customs ta yi zai ci kawo ci gaba sosai a fannin lafiya da kowane ɓangare na harkar lafiya. Saboda gaskiya kusan da yawa abubuwan da suke kawo cikas in ke kalla a wannan zamanin da muke ciki, ko magani ka rubuta patient ya tafi siya, za a gani baya siyan magani qualitative wanda ya kamata mutum ya siya da kuɗinsa, sai kaga ya siya wanda bai kai wancan ba, kuma zai sha sau biyu sau uku ya dawo still da complain da irin wannan ciwon bai warke ba. Haka idan wani inji ne na gwaji da ake amfani da shi a laboratories, za ka samu ana sayar da wanda ba su da quality wanda suka yi saboda wannan VAT ɗin da ake biya, kayan da ake shigo da su da yawa, saboda kayan sun yi tsada da abubuwa da yawa. Wannan abun zai kawo ragi kuma za a samu sauƙin samun abubuwan lafiya, kuma lafiya ita kanta za ta inganta saboda cire wannan VAT ɗin da aka yi da abubuwa da yawa.
RFI.
A ranar Alhamis da ta gabata, sojin Sudan suka yi nasarar sake ƙwace iko da Khartoum babban birnin ƙasar bayan da suka fatattaki 'yan tawayen RSF, kamar yadda za a ji cikin rahoton Michael Kuduson.
Rahotanni daga Sudan sun ce ana iya ganin dakarun rundunar sojin ƙasar kewaye da filin tashi da saukar jiragen sama a babban birnin ƙasar a wannan Laraba. Wani babban al'amari a cikin yaƙin da aka shafe shekaru 2 ana gwabzawa tsakanin rundunar sojin Sudan da mayaƙan RSF. Dakarun Sudan ɗin sun yi wa yankin Jebel Auliya na kudu maso tsakiyar birnin Khartoum ƙawanya, tungar mayaƙan RSF na ƙarshe kenan a yankin, kamar yadda wata majiyar soji da bata so a bayyana sunanta ta shaidawa kamfanin dillancin labarai na Faransa. Mayaƙan na gwamnati sun kuma karɓe iko da dukkanin bangarori na gadar Manshiya wadda ake tsallakawa zuwa yankin Blue Nile a birnin Khartoum, lamarin da ya sa yanzu gadar Auliya ce hanya ɗaya tilo ta barin yankin. Rundunar sojin Sudan, wadda tun a watan Afrilun shekarar 2023 ta fara yaki da mayaƙan RSF, ta fara fatattakar su daga tsakiyar birnin Khartoum a wannan makon bayan sake karɓe iko da fadar shugaban ƙasa a ranar Juma'ar da ta gabata.
To a Sudan ta Kudu kuwa, babbar jam'iyyar adawa ce ta bayyana tsare mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar a matsayin barazanar yiwuwar sake barkewar yaƙin basasa, a daidai lokacin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke kira ga ɓangarorin biyu da su tabbatar da ɗorewar yarjejeniyar zaman lafiya ta shekarar 2018 da suka kulla, duk kuwa da takun sakar da suka shiga a yanzu. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto a kai.
Tsarewar da mahukuntan na Sudan suka yi wa Riek Machar na zuwa kwanaki bayan gargaɗin da masana ke ci gaba da yi kan yiwuwar dawowar yaƙin basasar ƙasar bayan da aka ga barkewar fada tsakanin kungiyoyi masu riƙe da makamai da ke biyayya ga gwamnati da kuma ɓangaren da ke biyayya ga Machar. Kakakin jam'iyyar Machar, Paul Maideng, cikin wani saƙon bidiyo da yake sanar da tsare shi ya ce rayuwar jagoran nasu na cikin haɗari a yanzu tun baya da jami'an tsaro suka yi ƙawanya a gidansa cikin daren jiya Laraba. Shugaban ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ta Kudu Nicholas Haysom ya roƙi dukkanin jam'iyyun siyasar ƙasar su kai zuciya nesa bayan tsarewar ta Machar. Cikin shekaru 5 da Sudan ta Kudu ta shafe tana fuskantar yaƙin basasa. Alƙalma sun nuna yadda mutane 400,000 suka mutu gabanin ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya a 2018 wadda ta kai ga kafa gwamnatin haɗaka tare da kawo ƙarshen zub da jini. Riek Machar na matsayin mataimakin shugaban ƙasa na biyar a Sudan ta Kudu.
To zuwa lokacin naɗar wannan shiri na Mu Zagaye Duniya, bayanai daga ƙasashen Myanmar da kuma ƙasar Thailand sun ce yawan mutanen da suka rasa rayukansu ya haura 150 sakamakon ƙaƙƙarfar girgizar ƙasar da ta ritsa da su a ranar Juma'ar da ta gabata. Azima Bashir Aminin dai ta sake dawowa ɗauke da ƙarin bayani.
Duk da cewa girgizar ƙasar ta fi muni a Myanmar da ya sanya har Amurka ta yi ta yin kai mata agaji, amma an ga mummunar barnar da ta yi a Thailand, musamman birnin Hong Kong da kuma iyakar China da ƙasashen biyu. Da bayanai ke tabbatar da mutuwar mutanen da adadin su ya haura 150. Alƙalamin da gidan talabijin na MRTV a Myanmar ya fitar sun ce mutane 144 ne mahukunta suka tabbatar da sun rasa rayukansu a iftila'in girgizar ƙasar wanda ta afkawa sassan ƙasar, baya ga wasu mutane 732 da suka jikkata, ciki har da waɗanda ke a halin mutu kwakwai rai kwakwai. Bayanai sun ce tun da misalin ƙarfe 12 da mintuna 50 na rana agogon ƙasar, daidai da ƙarfe 6 da mintuna 20 na safiya agogon GMT ne girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.7 ta afkawa birnin Mandalay. A Thailand, ɗimbin mutane ne bayanai ke cewa wani katafaren gini mai hawa uku da ake tsaka da aikinsa ya birne su a Hong Kong, yayin da can a sassan kan iyaka ake fargabar bacewar tarin mutane da gine-ginen suka rufe. Tun dai ƙasashe suka fara aikewa da saƙon jaje baya ga ta yin tallafawa Myanmar, wadda ita ce girgizar ƙasar ta fi wa illa.
To yanzu kuma shirin zai leƙa yankin Gabas ta Tsakiya, inda Isra'ila ta kai hare-hare da makamai masu linzami a sassan birnin Beirut, fadar gwamnatin Lebanon, karan farko tun bayan tsagaita wuta a yakinta da Hezbollah a cikin watan Nuwamban bara. Hararen da suka shafi rukunin gidajen jama'a, duk kuwa da cewar ƙasar ta ce farmakin sashen makaman ƙungiyar Hezbollah ta kai.
Ƙasashe na ci gaba da mayar da martani kan wannan hari da ake ganin ya dawo da yaƙin na Isra'ila da Hezbollah ɗin yi, bai da ƙasar ta Yahudu ta yi zargin harba mata jerin makaman roka daga kudancin Lebanon wanda aka faro tun daga ranar 22 ga watan nan, wato baya da ta dawo da kisan Falastinawa a Gaza. Tun farko Isra'ila ta zargi Hezbollah da kai mata hare-haren, amma ƙungiyar ta musanta gabanin harin na safiyar yau Juma'a da ya burkita tsakar birnin Beirut, ko da yake babu rasa rayuka, kuma tuni jami'an agaji suka fara kwashe mutanen da ke yankunan da harin ya shafa. Farko da sojin Isra'ila ba su janye daga yankin da suke a kudancin Lebanon kamar yadda yarjejeniyar tsagaita wutar ɓangarorin biyu ta buƙata ba. Wannan ya sanya fargabar yiwuwar cewa dama tuntuni Isra'ila na da nufin dawo da yaƙin kamar da yadda ta yi a Gaza. Shugaba Emmanuel Macron na Faransa da yi kakkausar suka kan wannan hari ya ce sam hare-haren na Isra'ila sun saba ka'idojin da ɓangarorin biyu suka cimma ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wuta a watan Nuwamba, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta roƙi ɓangarorin biyu su kai zuciya nesa.
To a yayin da Isra'ilar ta koma kai hare-hare a Lebanon, a zirin Gaza, yankin Falasɗinu kuwa, alƙalman Majalisar Ɗinkin Duniya ne suka nuna cewar cikin mako ɗaya rak Falasɗinawa 142,000 suka rasa mahallansu sakamakon barin bama-bamai da Isra'ilar ke yi ba ƙaƙƙautawa, kamar yadda za a ji cikin rahoton Ahmad Abba.
Sabbin hare-haren da Isra'ila ke kaiwa yankin zirin Gaza ya ci gaba da ƙazancewa a rana ta tara a jere, inda ya kashe Falasɗinawa da dama, yayin da hukumar kula da ayyukan jinƙai ta Majalisar Ɗinkin Duniya OCHA ta ce Falasɗinawa 142,000 ne aka tilastawa barin muhallansu tun bayan da Isra'ila ta koma yaƙin Gaza ɗin a ranar 18 ga watan Maris. Ma'aikatar lafiya ta Gaza a jiya Laraba ta ce hare-haren sojojin Isra'ila sun kashe akalla mutane 39, ciki har da yara, tare da raunata 124 a faɗin Gaza cikin sa'o'i 24. Rotoni sun ce an kai hare-hare a faɗin yankin, ciki har da arewacin Jabaliya na Gazan da kuma Khan Yunis da Rafa da ke kudancin ƙasar. Stéphane Dujarric, kakakin babban magatakardar Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, ya ce kimanin kashi 90 cikin 100 na al'ummar Gaza sun rasa matsugunansu tun farkon yaƙin da ya ɓarke ranar 7 ga watan Oktoban shekarar 2023.